Barkanmu da wannan lokaci masu kallo da sauraronmu. Barkanmu da sake kawo muku hira ta wani babban ɗan dambe da ke Gurmaɗa, wato Bahagon Ali Kawoje. Bahago, barka da wannan lokaci. Bahago, wannan shine lokaci na biyu da ka zo jihar Katsina, wanda kwanakin baya ka zo aka samu wata matsala kuma abin ya maka ciwo. Ya ka ji a wannan lokacin?
Gaskiya dai wannan lokacin gaskiya na ɗan kaɗe ma Katsina.
Kamar ya?
Na ji Katsina ta fita a raina gaskiya. Tun da nake dai ba a taɓa kamuna ba da ɗaya da duniya sai ana a wannan gari. Kuma dai da yake dai komai dai zakkuwa Allah ne, kuma an ce min dai kawai kan ɗauki wannan abun bakin komai dai kawai, sai na ce to ai ba damuwa. Na bi maganar manyan mutane na masu gidaje na kawai dai na ce to ba damuwa.
Bahago, ya ka ji tun da dai ga gari ne dai wanda kake da ɗimbin masoya a Katsina, kuma bayan masoyan da kake da su ana son a ga dambenka a Katsina, kuma akwai 'yan damben, abokanan damben. To baka tunanin rashin dawowarka a wannan lokacin za ta iya sa wasu su ji irin ɗarɗar cewa kamar baka son su, baka son ka zo ka yi wasa inda suke?
A'a to, ai ba su cewa kan bana so, sun da ko da ban zo ba ai sun san ba lahiya ta tassa ban zo ba, bone na ci ai wannan lokaci. Tunda ka san abu idan baka saba da shi ba, to an yi ma da shi ɗaya rana in bone ne to dole in baka yi niyya ba kajewa za ka yi. Ko ba gaskiya ba.
To Bahago, kuma da ka dawo ka fara dambe, ka yi dambe ɗaya, biyu, akwai wanda ma ka yi da ɗan yalan Arewa. To kuma sai kwana biyu mutane suka ga ba sa ganin ka, ba sa ganin damben ka. Masu bibiyar channel ɗin nan sun yi ta tambaya ina Bahagon Ali Kawoje, ina Bahagon Ali Kawoje, an ce yana Katsina amma ba ma ganin damben shi.
To, a to wallahi ina nan rashin lafiya ne na yi. Ba na jin daɗin jikina shi na sa.
Kwana biyu.
Wallahi kwana biyu na daɗe ma ko gidan dambe ba na zuwa. Zazzaɓi dai ne kawai, amma dai da yake dai yanzu dai Allah ya kawo sauƙi gaskiya. Mai gida dokta ya yi min aiki sosai, ya yi min allurai. Kaga yanzu na ji sauƙi. Jiya na fara wasa.
To Bahago, mutane sun yi ta ganin cewa akwai abokanan dambe. Ga Rabe wanda kun yi dambe jiya, wanda ka ba shi fansa kuma ya ɗauka. Me za ka ce a wannan damben?
To wannan dambe ai ba ce komai, tunda sa'a fansa ce ya zo nema kuma ya samu, kawai a jira mana a bari wata rana a gani, tunda kuma ai ba ni da lafiya ne. Ban ƙarfi na bai dawo duka duka ba. Sai kawai to jiya ni kuma na gani Bahago, sai kawai to jiya ni kuma na gani Bahago Mai Takwasara ya zo, ana suna ta ja nai, jan shi dai suke ta yi. Suna ta jan shi, na ce a to ai tunda ina nan ina nan bari in lallaɓa ni kuma ai bari in tare mai wani. Sai kawai na ce mai shi zaɓi wanda yake so shi da shi. Ya ce min ai shi ko da waye ne aka haɗa shi yana son ya yi da shi. Sai aka haɗa shi da ɗaya wannan. Na ce to ya bari ni kuma in dahe Rabin nan.
A jiya ma jikinka da baka warke ba sosai.
Wallahi ban warke sosai ba. Kaga ko muka yi wannan dambe. In ba shi ba, inda na warke, Allah ya za a yi na warke in buge mutum ɗaya biyu in dai ina samun shi, in bashi ɗaya ba zai yiwu ba mana.
Bai yiwuwa kai bugu ɗaya biyu.
A'a ba, in dai na samu mutum kan gaskiya yana da wuya kan ya canye.
To Bahago, an ga cewa a Katsina ga abokanan damben ka bayan shi Raben akwai Alambata Isaka, kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa dambe da shi mana a daidai.
Akwai kisa?
Ba kisa.
To bayan Alambata Isaka akwai Dogon Aleka. In ka je gefen arewa ga Bahagon Manca, ga ɗan yalan Arewa, ga Bahagon Shagon 'yan sanda wanda ya kama ka ma shekaran jiya amma baka ba shi.
To lokaci ai ko da ya kama ni bani da lafiya ne. Na ce mai ba na iyawa. Haka ko ai ban yi dambe ba.
Amma ya ka ji a ranka ɗan dambe ya kama ka?
Na ji takaici ranar nan. Ko ba kai inda na ɗan ji dama dama ne da ya kama ni, Allah sai na dambe da shi.
Ko?
Allah.
Ba ka shakkar damben?
Ina kallo, a Shafa ne ya turo shi.
Ko?
A Shafa ya turo shi wai ya zo ya kama ni. Da suka zo kuma tare da Ashafa suka zo. Da ya zo ya kama ni, na ce mai haba ban da lafiya, kaga kwanukan ga ko bidiyo ba na yi, sai kawai Ashafa ya yi ta kuwa yana ta mai waƙe. A da ranar su kuma can suna kuwa, takaici na ji ya kai min ko ina. Na ji inda na ɗan ji dama dama ne wallahi sai na yi damben nan. Ni ba na so irin haka nan.
Ba ka tsoron damben?
Ya za ni? Ha ba ba.
To amma baka ganin cewa Bahagon Shagon 'yan sanda ɗan dambe ne mai ƙarfi?
Ni ma ina kimantawa, ni ma ina kamanta baki ina wa ni ma.
Tun baya da kuka yi dambe ka kashe shi, ka ƙara ba shi fansa?
Ni a Allah tun sannan ban ba shi ba, mu ma sake haɗuwa ba in ba nan Katsina ba.
Eh, bai taɓa neman fansa ba kuma sai lokacin.
Bai taɓa da neman fansa ba sai da ya ga shekaran jiya ban da lafiya ya kama ni.
To ganin baka da lafiya ne yasa ya kama ka koko turo shi dai akai?
To lallai turo shi ne suka yi kan tabba.
Eh.
Turo shi suka yi tunda kuma ya san da ban da lafiya, tunda ai ɗan wasa duk aka ce yana a gidan dambe ya yi kwana ɗaya biyu ko gani na yi kabbai, to ya dace ka tambaya lahiya.
Bai tuɓewa.
Inda kuma an ce yana ga gari, ai ba lahiya ta yasa ba zai zo gidan ba.
Gaskiya ne. Abokin neman sana'a.
A kai ni ha wallahi a dambe ni ban garo na nake jin tsoro ba.
To ga mm,
In dai bale kuma na saba buge ka, ha ba ya za ni in ji tsoron ka?
mm,
Tunda na san ko muyi ko ka rama da ramawa ce ka yi.
mm.
A ha ba ya ma za a yi in ji tsoron ka?
Bahago, 'yan dambe, 'yan kallon dambe na nan Katsina sun ga ka saba cin manyan nama musamman a Kano, Abuja ko birnin Kebbi ko wasu guraren. Amma har yanzu baka zo ka ba su wani babban ɗan dambe a gabansa ba, shine abin da ke damun su.
To ka san yanayin gari ne, ko ba gaskiya ba?
Eh, eh,
Ai wannan tahowa yanzu nan ta wadda ne na zo da ƙarfi.
mm.
To haka kuma sai rashin lafiya.
Rashin lafiya.
Na zo ne, na zo da ƙarfi na.
Mm, mm,
To amma haka kuma abin kuma sai rashin lafiya ya zo ya gitta kuma. To haka Katsina da ita ce dai ko gaskiya dai take dai ta ba ta anshi jikina ni gani ka haka nan ƙwarai ba tsakanin da Allah.
mm. To amma kar ka manta Shagon Audun Tunga shi ma ya daɗe yana shan wahalar Katsina kafin ta zo ta zama mai gida.
Ka gani ko?
Bahagon Mai Bulala ya wahala a garin Katsina kafin ta zo ta zama mai gida.
Ka gani ko?
Haka in ka duba Garkuwar Cindo. To amma yanzu ko Dogon Idi daga baya-baya ƙarshe sai da ta zama mai kaman gida shi ma.
Ka gani ko?
Ga Bahagon Mai Takwasara wanda shi dama ba babban ɗan damben da bai ci a Katsina ba.
Gaskiya.
Shi Katsina ma ta zama mai jiki. To baka ganin cewa lokaci ne?
Gaskiya. A to ai ka san haka ne, wani gari haka kamin a anshi ɗan dambe wani sai ka sha wahala, wani gari kuma da ka je kaman jiran ka ake yi, da ka shigo zai anshe ka, haka nan ne wallahi.
Mm. Mm.
To wannan gari dai yanzu kan dai gaskiya ko zai anshe ni dai na dai wahala bakin gwargwado. Maganan gaskiya wallahi na wahala.
Eh. To amma yanzu jikinka ya jikin naka?
A yanzu kan gaskiya in Allah ya so lafiya lau ne. Bari mu gani.
To me za ka ce daga akan damben da kuka yi da Rabe jiya? 'Yan kallo wasu ransu a ɓace yanda kai damben ka koma an kai ka jikin bango, a maimakon ka nemi dama a maido ku tsakiyar fili sai ka ci gaba da dambe har hakan ya sa ka dafa.
A to gaskiya tsammani ne, ni kuma ban yi tsammani ina hita, ban yi tsammani zan hita wurin ban buge shi ba.
Eh.
Ai haba ya za a yi?
Ka sa ma ranka za ka buge shi a wurin.
Gaskiya ni ma na sa ran zan buge shi, magana domin Allah.
Eh.
Tunda ya biyo ni kuma abin da nake so ne ya yi min shi.
Eh. Eh.
Ya koro ni, to kuma tabbas na san in na nausa zan same shi, kuma na same shi, kaga bai faɗi ba.
Mm. Mm.
To kaga shine aka ce ai kwaɗayi mabuɗin wahala ko?
Mm.
To kaga na yi zato zan ci shi, to kaga ban ci shi ba, kaga shi ya ci ni. Amma gaskiya
To me za ka ce akan dambe yanzu? Za ka haƙura ne ko za ka
a'a kai yau ma in yana ba da fansan nan ni ma zan ɗauki fansan nan insha Allah.
ba ka bari ka gama samun lafiya?
A'a haba ai to shikenan yanzu kam.
Eh.
Ai na samu lafiya. Kullum ai lafiya zuwa take tana ƙaruwa, yanzu kan lafiya lau ne ai.
To kana ganin zai iya baka fansa yanzu?
Wallahi shine ban sani ba gaskiya.
Mm.
Amma dai in zai bani fansa da gaskiya ina so.
To ga ɗan yalon Arewa kuma kuna dambe, baƙin dambe.
Gaskiya.
Shi ma ya buge ka a nan Katsina.
Ƙwarai.
Shi kisa nawa kuke da shi tsakaninku?
Ɗan Arewa.
Mm.
A shi dai ne ya taɓa buge ni a nan garin ga. Amma mun yi dambe Abuja ai kaga turmi ɗaya ne bai yi min ba ai.
Eh. Eh.
Ya ɗaga min hannu na kore shi har bayan hili. Amma kaga nan ka san gari na ce ma an sa ya kaga nan gari ya anshe shi gaskiya.
Eh. Eh. Ya anshe shi amma kai ka ga rashin lafiya ka yi.
Mm. Mm wallahi.
To amma Bahago, eh.
Amma ko yanzu dai muka koma dai ba a san da za a yi ba gaskiya, dambe in mun koma akwai aiki ga damben nan, magana gaskiya.
Eh. Za ka nemi fansa.
A ba. Gaskiya damben dai akwai aiki.
To Bahago, me za ka ce musamman 'yan dambe, 'yan kallon dambe na Gurmaɗa, kudu, arewa, kai kana da masoya kowanne fa, kai ka sani.
Duk ranar da, duk ranar da. A'a ni ke ko da masoya.
To me za ka ce masu, wani haƙuri za ka ba su?
Ni da gaskiya su yi haƙuri. Ni da nake tare da Professor Kawoje, Hajiya Madina Nyamai.
Eh. Mm.
Kai suna da Ciyama ya kashe Yankari.
Mm.
Abu Yaro, Ciyaman Bibi, kai ina da masoya da yawa wallahi, wasu bana iya kawo su.
Mm. Kar ka manta wasu ba ma a ƙasan nan suke ba.
Wallahi, wallahi bana iya kawo su wallahi. Ina da masoya sosai.
To me za ka ce da su yanzu, wani haƙuri za ka ba su na eh.
Saboda haka su yi haƙuri.
Mm.
Su yi haƙuri don Allah. Saboda haka ci gaba da taya mu da addu'a.
Mm.
Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Mm.
Su saurara su gani abin da za a yi wannan sati.
Mm.
Tunda yanzu Allah ya sa na samu sauƙi. Allah ya dawo.
Ya haƙuri ya jira a gani wanda za a yi. Insha Allah a taya mu da addu'a.
To Bahago, mun ji daɗin wannan lokaci da ka ba mu. Allah Ubangiji ya ƙara ma lafiya, Bahago.
Amin.
Na Alhaji Sama'ila Yaro.